Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wasu tambayoyi da ‘yan uwa suke yawan damun mu a kanta. ‘Yan uwa da dama sukan yi mana tambayar don Allah ta yaya za a yi su rage yawan shan data duk yayin da suka buɗe datar su za su ga nan da nan ta yi saurin ƙarewa ba tare da sun yi wasu abubuwa masu muhimmanci ba. To sau da dama hakan takan faru ga wayoyin mutane, rashin sanin yaya za su yi domin su kare kansu daga saurin ƙarewar datar. To don ganin yadda za ka rage shan data a wayarka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma TTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka rage yawan shan data a wayarka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda mutane suke yawan tambayan mu, wayoyinsu data da sun sai data nan da nan sai su ga tayi saurin ƙarewa ba tare da sun yi wani abu ba. Duk da dai yanzu kamfanonin sadarwa sun canza yin charges na data da kuma har na kira ma gabaki ɗaya, sakamakon ƙare-ƙare da suka yi a datar da kuma yadda suke cajin datar ma kusan yanzu ba ɗaya ne da da ba. To amma akwai wasu abubuwa kuma da idan baka shiga ka saita su ba, ko akwai wani guri da idan baka shiga ka saita wayarka a kai ba, to lallai kam datar ka za ta riƙa ƙarewa nan da nan ba tare da ka yi wani abu mai muhimmanci da ita ba. To da farko dai idan ka buɗe wayarka sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗinka na Play Store, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Play Store yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, idan ka riga ka sanya hoto a Gmail ɗinka, to za ka ga hotonka a kai. Idan kuma baka sanya hoto ba, za ka ga alamar sunan kalmar sunanka na farko, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, idan ya kasance Gmail ɗaya ne kake da shi a kan wayarka, to shi kenan za ka taɓa nan ɗin nan kai tsaye ka shiga. Idan kuma ya kasance kana da Gmail da yawa, ba ɗaya ba ne ba, to sai ka taɓa nan wannan alama ga ta daga ɓangaren hannun damanka ka shigo kamar haka. To kana taɓawa kamar haka, za ka ga dukkanin wani Gmail da ke kan wayarka, za ka ga gasu nan sun bayyana ƙarara. To sai ka taɓa ka yo sama kamar haka. Idan ka yo sama kamar haka, daga nan ƙasa za ka ga ga wani guri nan an sanya setting, to sai ka taɓa wajen setting ɗin ka shigo kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka taɓa ka shiga wajen network preference ɗin nan. Kana shigowa wajen network preference ɗin nan kamar haka, idan ka dubo daga nan ƙasa za ka ga gashi an sa auto update application, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma kamar haka, za ka ga mafi akasari mutane wayoyinsu wannan blue ɗin yana kan update with the limited amount of mobile, ko kuma ka same shi yana kan update all application over WiFi, ko kuma ka same shi yana kan update over WiFi only. To duk yadda yake, matuƙar yana akan wannan tsarin na farko, update all application over WiFi or mobile data, to lallai duk sa'ilin da ka kunna datar ka, to duk wani application da ke cikin wayarka matuƙar yana buƙatar a yi masa update, to nan take zai fara yin update automatically ba tare da ka ba shi izini ba. To kaga ko nan da nan data ka za ta riƙa ƙarewa. Haka in yana kan update with the limited amount of data mobile data, to shi ma nan a zaɓi na biyun nan kenan, to nan ma data ka za ta riƙa saurin ƙarewa da zarar ka kunna data ka ba tare da ka yi wani abu da kake so ka yi da ita mai muhimmanci ba. Haka idan tana kan ma update over WiFi only kamar haka ɗin nan, to a nan ma zaɓi na ukun nan kenan, to shi ma lallai idan yana kan nan, to lallai da zarar ka kunna data ka za ka ga data ka tana saurin ƙarewa ba tare da wani ɓata lokaci ba. To yanzu abin da ake so, sai ka dawo da shi wannan blue ɗin zuwa kan Na ƙarshe ɗin nan, gashi nan, "Do not auto update application", ma'ana ka kashe yin update application ɗinka da wayarka take yawan yi ma da zarar ka kunna data. Gashi nan, "Do not auto update application", ma'ana kada wani application ya yi ma update automatically har sai ka ga dama ka so ka yi mai update ɗin, kanan sai ka zo ka yi update ɗin da kanka. Amma da zarar ka dawo da shi a zaɓin nan na huɗu, to shi kenan, duk yayin da ka kunna data ka, insha Allahu rabbi, duk wani application ya daina auto update application, yana janye ma data, yana janye ma data nan da nan. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka shigo ka dawo ka seta auto update application ɗinka ta yadda za ka samu sauƙin rage shanye data. Kuma ka sani cewar idan zarar ka bar ta akan wani waɗannan zaɓuɓɓukan nan guda uku, to duk yayin da ka yi connecting na wifi ɗinka da wata wayar, to da zarar ka kunna datar ka, to waccan wayar da take da ka yi connecting da ita, ita ma za ta iya yin auto update da datar ka a cikin wayarsa ba tare da ka sani ba, matuƙar yana kusa da kai. To ka ga nan ma wata hanya ce da za ka ga datar ka tana saurin ƙarewa. Shi yasa yawan yin connecting da wifi na wata wayar da takan yakan iya janyo wannan matsalar datar ka ta riƙa ƙarewa. Amma matuƙar ka dawo da shi wannan zaɓi na huɗun, "Do not auto update application", to duk yayin da ka kunna datar ka ba za ta riƙa saurin ƙarewa ba, ko da ko shi ma wancan ya kunna wayarsa ina wani abun. Domin da zarar ka bar ta a waɗannan zaɓuɓɓukan guda uku, da zarar ka kunna datar ka kana yin amfani da ita, shi ma wancan ya kunna wayarsa, ya kunna wifi ɗinsa, to matuƙar ka taɓa yin connecting da wayarsa, to zai iya yin amfani da datar ka ba tare da ka san ina yin amfani da datar ka ba. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka shigo cikin wayarka ka seta domin ka rage yawan ƙarewar data ko shan data da zarar ka buɗe datar ka nan da nan ka ga ta ƙare ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karon ka dai na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.